Fussilat, innal ladhina yulhiduna.
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا أفمن يلقى في النار.
Na'am.
أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة.
خير أم من آتي. Mi.
اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير.
Innal ladhina, lalle waɗanda, yulhiduna, suke barna, fi ayatina, a cikin ayoyin. Akwai barnan da yafi ka ɗauko ayan Allah ka haɗa da wani abu, ka haɗa shi da wani abu? Shi Qur'ani larabci ne, ka ɗauki larabcin ka ba mutanen da ba sa ji kurun, shi kenan. Allah ya ce to la yakhfauna alaina, wannan ba sa buya mana. Afa man yulqa fin nari, yanzu wanda aka ɗauke shi aka titibe shi a ranar kiyama aka jefa shi fin nari, a cikin wuta, shi yafi alkhairi amman yati aminan yawmal qiyama, ko wanda zai zo a cikin aminci ran kiyama, wa yafi alheri? Yati aminan yawmal qiyamati. Sai Allah ya ce annabi ga musu imalu ma shi'tum, to tunda haka ne ku aikata abin da kuke so, ba dai Qur'ani ne ba ku so ba, ku je ku aikata duk abin da za ku aikata da shi. Innahu bima ta'maluna basir, ko? Lalle Allah duk abin da yake aikatawa mai gani ne. Me ya ce gaba?
إن الذين كفروا إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم.
Bizikri mana. Na'am.
وإنه لكتاب عزيز.
Innal ladhina kafaru, lalle wa'anda suke kafircewa bizikri da alqur'ani. Kaji abin da Allah ya kira. Innal ladhina kafaru bizikri, waɗanda suke kafircewa alqur'ani, lamma ja'ahum, lokacin da qur'anin ya zo musu. Wannan da wa suke faɗa? Jawabu shar'i, jawabu in kawai za su ga abin da Allah zai musu. Amma wa innahu, shi kan qur'ani, la kitabun, littafi ne, azizun, buwayayye, gagarere, ya isa kowa. Me Allah ya ce masa?
لا يأتيه الباطل من بين يديه ومن خلفه.
Wala min khalfihi, ka cire lamu.
ولا من خلفه.
Tanzilun.
تنزيل من حكيم حميد.
Allah ya ce la ya'tihi al-batilu. Kaji yanda Qur'ani yake, kai in baka sani baka sani daga yau. La ya'tihi al-batilu, duk abin da wani zai tsara mutum wanda ba na Allah ba, dama abin da Allah ya saukar huwal haqq, wa anna ma tad'una min dunihi huwal batilu. Duk wani wanda yayi wani abu wanda ba na Allah ba, min dunihi kenan, huwal batil, shine batilu. To batilun nan bai shiga wa alqur'ani. Min bayni yadayhi, ta gabansa, gaba da gaba su yi karo yazo ya fada ma alqur'ani, Allah ya ce bai yiwa. Wala min khalfihi, ko abin yayo sanda alqur'ani yana kallon gaba yazo ya afka ma alqur'ani, Allah ya ce bai yiwa, bai yiwa. Me yasa Allah Qur'ani ya gagara haka? Yace tanzilun min hakimin, don saukarwa ne daga gwani, hamidin, wanda yake ya cancanci ya kashe ma ubanka kace alhamdulillah. To shi ya saukar da shi, ta yaya wannan batilu zai shige shi? Ba hali batilu zai shige shi. In ka koma cikin suratul shu'ara'i, nazala bihi ruhul amin.
نزل به الروح الأمين.
Na'am.
على قلبك لتكون من المنذرين.
Wannan ya cika.
بلسان عربي مبين.
Allah ya ce kuma nazala bihi ruhul amin, numfashi amincece shine Jibrilu, shine ya sauko da wannan alqur'ani. Ya zaka ka ƙwace shi? Ya zai yi kwatu? Ya zai shedan ya tare shi ya sa wani abu? Zai yiwu? Ina, ai allamahu shadidul quwa zumir ratin fastawa huwa bil ufuqil ala. Wanda ya karanta da annabi, aka aiko shi Qur'ani, ya zo ya karanta da annabi, ai shadidul quwa, mai tsananin ƙarfi ne. Zumir ratin, ma'abucin murjewa ne, irin kaga mutum kace kai wannan ga tsayi ga murjewa, wannan zai taru? Fastawa kuma ya daidaita ba inda ya tankure. Wa huwa bil ufuqil ala, kuma daga sama yake tafiya. Zai yiwu? To wannan Qur'ani ta yaya ƙarya zai shiga masa gaba da baya? Ai ba zai yiwu ba.
Ya saukar da shi ala qalbika, a bisa zuciyanka annabi, litakuna minal munzirin, don ka kasance daga cikin masu gargaɗi. Kuma bilisanin arabiyyin mubin, da harshen larabci wanda yake bayyane da an faɗa bai da wahalan ganewa, ana faɗa masu yake zai ga gane. Sai mi?
قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون.
In ka koma cikin abin nan kuma, Allah ya ce, Kul, ka gaya musu, afa ghairallahi, yanzu wani Allah, ta'muruni, za ku umurce ni in bi dokansa ya tsara in zo in ibada da shi, ayyuhal jahiluna, ya ku jahilai. Ya fara zafi, ɗaukan zafi shi ma. Annabi ya fara ɗaukan zafi ba shakka. Don dai Qur'ani ba zai canzu ba. Komin zafinsa shi dai annabi zai riƙe. Yace afa ghairallahi, yanzu wani Allah, ta'muruni, kuke umurta na ya tsara min doka in zo in hauta, ayyuhal jahiluna, ya ku jahilai.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك.
Na'am.
لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Ai dole ya ɗauki zafi shi ma annabi. Ku ji abin da Allah ya faɗa masa, ya ce to ku tsaya ku ji abin da Allah ya game. Wala qad uhiya ilayya, ni annabi Muhammadu haƙiƙa an yo min aika. Wa ila allazina min qablika, an yi aika ma waɗanda suke gabani na irin su Nuhu su Ibrahim. Aikan duk saƙon abu guda ya kunsa. La in asharakata, lallai in kai ɗauki na wani ka haɗa da nawa in ji Allah kai annabi. Shi ne shirka kenan ai. La yahbatanna amaluka, aikinka zai ɓaci da annabtanka da Qur'ani da aka baka duk za a rushe gaba ɗaya ma ritaya. Wala takunanna, kuma annabi zaka kasance min al-khasirin, daga cikin masu asara. Yanzu kai ka yadda annabi ya kasance a haka? To don me zaka ɗauko ka ce yayi wa Allah haɗin bauta? Yanzu ko kai ne ka sa wannan silifas, wannan sawu ciki ka tafi kasuwa, saboda Allah ya za a ce maka? Dan gambara kenan. Wannan shine haɗin bauta. Ya za ka ce annabi ya yi haɗin bauta? Annabi Qur'ani ne zalla ya ɗauka. Ka kuma zo tu Yunusa, qul ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu.
قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم.
Na'am.
فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Haka yake.
ومن ضل فإنما يضل عليها.
Mi?
وما أنت عليكم بوكيل.
Aya ta 108 zuwa 109. Qul ya ayyuhan nasu, tu Yunusa, ka ce ya ku mutane, qad ja'akumul haqqu min rabbikum. Haƙiƙa dai gaskiya ta taho muku daga Ubangijinku, in kuna da niyyan bi ku bi, ba canji ba takewa. Famani da wanda duk ya shirya ya bi wannan gaskiya, fa inna ma yahtadi li nafsi, yana shiryuwa don kansa ne. Wa man dalla fa inna ma yadillu alaiha, wanda kuma ya bata yaki Qur'ani, to ai a kansa yake wa batan. Wa ma ana alaikum bi wakil, ni ban zan wakilin ku ba in ce dole sai na je na ga ka bi Qur'anin ko baka bi ba, ruwana, wa'azi ne kurum. Ka koma suratul Nahli aya ta 104 zuwa 105. Innal ladzina la yu'minuna bi ayati llahi.
إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم.
Innal ladzina, lalle waɗanda la yu'minuna bi ayati llahi, waɗanda suka ki ba sa yin imani da ayoyin Allah. Me ayoyin Allah? Qur'ani. To waɗannan la yahdihimullahu, Allah baya shiryar da su. Walahum azabun alim, ko suna da azaba mai raɗaɗi. Kai ma kar ka fasa. Me ya ce gaban? Inna ma yaftaril kadhiba allazina.
إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله.
Na'am.
وأولئك هم الكاذبون.
Inna ma kawai hadil hasar kenan. Wato banda wannan mutumin da Allah zai faɗa nan gaba, ba wanda zai yi wannan aikin. Shine hasar. Inna ma kawai yaftaril kadhiba allazina la yu'minuna bi ayati llahi. Waɗanda ba sa yin imani da ayoyin Allah ne kawai za su zauna su ƙirƙiro ƙarya, in ji Allah. Allah bai ce ba su ce Allah ya ce. Walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi, in ji Allah. To kaji yanda abubuwa suka kwashe.
Ka koma Suratul Furqan, Allah ya ce wa qalar rasul, yanzu kuma ta ƙare, annabi ma zai kai ƙara kuma. Na'am.
وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Wa qalar rasulu, ta ƙare kenan. Yanzu ba sauran jayayya kuma, annabi ya kai ƙaran mutane zuwa ga Allah kan Qur'ani. Wa qala rasulu, manzon Allah sallallahu, ta kai ta kawo kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya rabbi, ya ubangiji na, inna qaumi, lalle waɗannan mutane na da ka turo ni zuwa gare su, Allah, to gashi ittakhadul qur'ana, sun riƙi alqur'ani mahjuran, abun kauracewa. Ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, Allah, ina kawo ƙara zuwa gare ka, sun riƙi wannan alqur'ani da ka bani mahjuran, abun kauracewa, ba su son sa Allah. To kai in mutum ya shiga daga wanda annabi zai kai ƙaransa akan Qur'ani, bai shiga uku ba. Allah ya kare mu. Wannan kaɗan daga abin da ya sauƙaƙa daga ayoyi wanda suka yi magana akan Alƙur'ani da annabi, tsakanin maƙiya Ƙur'ani da wanda ba su son wannan Ƙur'ani a canza musu, annabi ya ƙi, ko Allah ya hana shi, da tsakaninsu da annabi. Wannan kaɗan daga cikin ayoyin, ba duka muka ɗauko su ba. Yanzu za mu koma fannin rubutu. Za mu koma fannin rubutu, don Ƙur'ani aka sauƙar annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayan an sauƙar masa Alƙur'ani, shin za mu ji mi malamai suka faɗa a hadisan? Amma kafin mu shiga rubutu, za mu kawo ayan da za mu shimfiɗa a kanta. Fawailul lillazina yaktubuna alkitaba. Karanto min ita.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا.
Mi.
فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Allah ya ce fawailun, za mu je maganar rubutu kenan yanzu. Azaba ta tabbata lillazina, ga waɗanda yaktubuna alkitaba, suke rubuta littafi nasu na karin kansu, bi aidihim, kuma da hannayensu, bayan sun gama littafin sun sa masa suna, sun masa bango, sun mai na, sannan sai su zo su ce haza min indillahi, wannan daga Allah ne. Inda za ka gane, ba wai mutum ne zai rubuta littafin sai ya zo ya ce jama'a wannan daga Allah ne, Allah ne ya saukar da shi, ba za ka samu haukacin malami da zai haka ba. Amma in kana so ka gane ya ce daga Allah ne, ka zo ka ce malam wannan ba littafin addini ba ne. A nan zai gwada maka daga Allah yake, domin zai kafurta ka a kansa. Abinda kuma ya kafurta ka a kansa daga wajen wa yake kenan? Abinda in ka ƙi shi ka kafurta, jama'a daga wajen wa yake? Na ji ba ku amsa sosai.
Haka ne ma. Suna nufin daga Allah ne.
Suna nufin daga Allah ne, shi ne kawai in ka ce ka ƙi a ce ka kafurta. Shi ne kawai. Inda za ka gane cewa sun ce daga Allah ne, ka ce Allah ya ga wata wala wannan ba littafin addini ba, a addini da shi ka ji. A nan ne zai gwada maka littafin daga Allah yake. Don zai kafurta ka. Abinda kuma aka kafurta ka da shi, abin da wa ma yajhadu bi ayatina kafiruna. Shi ma wancan ayatin lahi ne. Don na ƙi shi zan zama kafiri. To haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu. Da annabi ya wa ɗauke min abin nan kuma? Mafi wannan ai ba a ɗauke su a kusa. Kusa da su ake kawo su malam Sha'ibu. Eh, kusa da su ake kawo su. Asuwa na a ɗaki ne. To mu je rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallama. Suka ce to annabi ya yi magana a rayuwansa, ko bai yi ba? Kai kafin a naɗa shi annabi baya magana? Shi annabi kurma ne kafin a naɗa shi annabi? Mai ji ne kuma mai gani, kuma mai magana kuma mai hira da abokansa. To sai suka ce to, fa idza ra'ayna ba'da zalika, in mun tabbatar da haka nan, annal hadisa sharifa, sunan littafin Usulul Hadisi wa Ulumihi wa Mustalahihi, sunansa kenan, ta'alifu ad-doktor Muhammadu Ujjajul Khatibi.
Wannan duk duniya inda kaje zaka same shi. A shafi na 146 ya ce, innal hadisa sharifa, lalle shi hadisi mai daraja, babu shakka lam yudawwin tadwinan rasmiyan fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Eh, mun yadda ba a rubuta shi a zamanin annabi ba, rubutu wanda za ka ga ka ce ga sikira na ɗaya ga na biyu, ba shakka mun yadda ba a rubuta shi ba din. Kama duwwina alqur'anul karim, kamar yanda yake an rubuta Qur'ani a zamanin annabi. Ina wanda ya ce ba a rubuta Qur'ani a zamanin annabi ba? Mun yadda hadisi ba a rubuta shi ba a zamanin annabi, kama duwwina alqur'anul karimu, kamar yadda aka rubuta alqur'ani wanda yake mai girma. Fala budda lana min al-bahthi, to fa aiki ya same mu, inji malami. Tun da rubuta Qur'ani ba rubuta hadisi zamanin annabi, ya ce to aiki ya same mu. Fala budda lana, ba makawa gare mu, min al-bahthi, mu tashi bincike mu gano yaya abun ya faru haka. Ani sababi, mu gano sababin da ya sa ba a rubuta hadisi ba ga Qur'ani ya rubuce. Allazi adda, wanda ya kai har ga ila adami tadawinihi fi asrihi sallallahu alaihi wasallama, zuwa mi ya ɗauki abun har ya kai ga ba a rubuta annabi ba, a ce wannan hadisi kaza ne, wannan hadisi kaza ne a zamanin annabi. Yace sai mun bincika wannan. Wa nahnu fi bahsina haza, ya ce to ga muka har mun shiga cikin wannan bincike namu. La yumkinuna, bai yiwuwa gare mu, an nastaslama li tilkal asbabi, mu yadda da asbabobi da suka bayar, kamar yadda zai faru yanzu. Sun ce zamanin annabi ba masu iya rubutu, ba masu kyautata rubutu, ba masu iya nahau da sauransu, suka kawo hujja. Malamin ya ce sam ba za mu yadda da wannan ba a zamanin annabi. Ya ce ya za a faɗi haka, wanda gaba ɗaya an ƙayyade abubuwa ma da dogaron rubutu ne, in za a aika wani sarki da rubutu ake, wake rubutu? An yu'allilu biha, yaya za su ɗauko wancan hujjar su kafa illa da ita su ce shine yasa ba a rubuta hadisi ba? A dai nemo dalili. Adamu tadawini, na rashin rubutun. Wala nastadi'u, ba za mu samu iko an nuwafiqahum, mu daidaita mu da su ba, in ji mai wannan littafi, mu yadda da hujjar su, bai yiwuwa. Ila nadrati wasa'ilil kitabati, zuwa ga jefo da wasa'ilil kitaba, sadarwa na rubutu. Zamanin annabi sadarwansu wasiƙa ne. Sadarwansu wasiƙa ne. Za a rubuta wasiƙa zuwa ga wani kaza, za a rubuta rubutu wasiƙa. Wa ke rubuta wannan? Ba telefon lokacin, sai rubutu. Yace ta'udu qabla kulli shay'in, ta'udu kulli shay'in, komi ma zai dawo, amma ba za mu yadda ba. Komi zai dawo ne ila na wasa'il kitabati, zuwa ga sadarwa ne na littafi. Wa qillatul kitabi, da ƙarancin rubutu da suke faɗa, wa su'u kitabatihim, da ƙarancin rubutu da suka faɗa, wanda mummunan rubutun sahabban annabi ba su iya rubutu ba da suke faɗa, shine su'u kitabatihim. La yumkinuna an nusallima bi hadha, mu babu yadda, ba za mu yadda mu yadda da wannan ba. Ba'da an ra'aina, bayan mun ga nifan wa salasina katiban, bayan mun ga masu rubutu sakatarori, annabi yana gefe, sakatarori 30 da rabi, 30 da wani abu, in ji wannan littafin. Yatawalluna kitabatal wahayi, su aikin su kurun jiran annabi a kawo masa wahayi su rubuta shi. Mai rubuta wahayi ne za a ce ba iya rubutu ba? Shine za a ce dalilin rashin rubuta hadisi zamanin annabi? Lirrasulil karim, suna nan sakatarori ne ga annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wa ghairuhum, da wasu ma wanda ba wannan 30 da wani abu din ba, yatawalluna umural kitabati, su kuma al-ukhra, su kuma aikin su jibintar rubutun wasiƙu na sadarwan annabi kawai, don annabi hukuma ne, ba ta tafiya sai da rubutu. A rubuta zuwa ga wani kaza, a rubuta zuwa ga wani kaza. Wala yumkinuna, bai yiwuwa gare mu, an na'tadar, mu jingina bi tilkal kitabi, da wannan rubutu, mu ce ƙarancin rubutu ne, ce bai yiwuwa. Wa adami intiqanihim, mu ce kuma rashin iya gyaran rubutu ne gare su yasa ba rubuta hadisi ba. Saboda me? Yace wa fihim, daga cikin sakatarorin annabi, almuhsinuna almutqinuna, akwai masu gyara rubutu, masu kyautata shi, wanda ko kai ba daidai ba za su ce ka gyara kaza ne. Yace amsalu Zaid ibn Sabit, ya ce kar ku manta akwai Zaidu dan Sabit, shine babban sakataren annabi.
Wa Abdullahi ibn Amri, akwai Abdullahi dan Amri bin al-Asi, dan Asi. Walau qabilna jadalan, da mun karɓi wannan jayayya nasu, madda auhu min nadrati wasa'il kitabati, ai da ba a kira su zuwa ga su aikin sadar da wasiku ba, ai in ba su iya ba za a sa su wannan aikin. Yace lakafa fir raddi alaihim, wannan dan bayani kurun da na yi, in ji malamin, ya ce ya isa ya zama raddi ga wanda suka ce sahabbai ba su iya karatu ba ne, ba sa iya gyara rubutu ba ne a lokacin, shi yasa ba rubuta hadisi ba. Ba isa raddi ba. Yace annal muslimun daral qur'anil karim, darasul qur'anil karima. Yace to lalle musulmi a wannan lokaci Qur'ani kurun suke darasi, Qur'ani kurun suke darasi. Wala yajidu fi zalika su'ubatun, yaya masu darasin Alqur'ani su rubuta shi ba su samu wahalan da ta hana su iya wannan don rashin iya rubutu ko don rashin gyara rubutu ba, a ce wani abu daban ne zai gagare su. Falau aradu an yudawwinul hadisa, inda sun yi nufin su rubuta hadisin, ma shaqqa alaihim tahqiqu tilkal wasa'ili, ai da rubuta wasiƙu na sadarwa da rubuta wahayi na Qur'ani, ai da ya wahala gare su ko? Da wannan bai yi wahala gare su ba. A wajen sallah ai ko? Kamar ya shukka haza, kamar yadda wannan bai yi wahala gare su ba, ai da rubutun hadisi ba zai wahala gare su ba. Alaman kataba hadisi, bisa wanda zai rubuta hadisi bi izini Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, in annabi ya ce a rubuta, ba zai rubuta ba. Yace fala budda min asbabin ukra, sai dai a kawo wata hujjan amma ba wannan ba, a dai kawo ta, akwai motsi kina ƙasa. Wa inna, ce mu, lanara, muna gani, tilkal asbabi min khilali tilkal asari sabitati an Rasulillah sallallahu alaihi, kuma dalilan da za a kawo, a kawo su ya zama gurabu ne tabbatattu daga annabi, ya ce ga dalilin da ba a rubuta hadisi ba, ba wai su za su tsara da kansu ba.
Mutane su haƙuri, muna da neman taimako.
Yace kuma wa anis sahabati wa tabi'ina, a samu dalilin daga tabi'ina da sahabai. Wa sanara anna tadwin al hadisa min marahil manzimati haqqaqat hifzahu. Ashe su lokacin da duk annabi sallallahu alaihi wasallam zai magana suna tare da shi ko ba sa tare da shi? In aya ta zo, annabi ya ce aya ta zo an ce kaza, shin da Allah ba su ji ba? Ba su karɓi wannan maganan ba? Wannan magana ta Qur'ani su karɓa ko ba ta Qur'ani ba? Za ta lalace? Ko mai rubutu bai zo ba za ta iso Qur'ani. Har tashin kiyama za ta iso. Don Allah ya ce masa, huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan. Mun aiko annabi a cikin ummiyawa, ba su iya karatu ba lokacin, ba su da annabi, ba su da addini. Yatlu alaihim ayati, annabi yana karanta musu ayoyin sa, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, yana karantar da su littafi da hikima. Wa in kanu, ko da yake sun kasance, min qabli, kafin annabi ya zo ya karanta musu Qur'ani, la fi dhalalin mubin, suna cikin bata mabayyaniya. Sai annabi ya ce, Allah ya ce ma annabi, to ba wa'annan da kake cikin su kake ganin su ba, wannan Qur'ani da abin da na aiko ka da shi zai tafi ba. A'a, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Akwai wasu ma ba za su ganka ba, ba za su ga sahabanka ba, za su zo nan gaba. Wannan abin sai ya ishe su, sai ya iso su. To Allah ko ba a rubuta ba, ba zai iso ba. Sai ya ce, wasati wa tsare hadisi min al daga wasa. Domin maganan annabi ai ba wasa ciki. In annabi yayi magana, Allah ne yake aiko shi, amma in hira ne za ku zauna ku yi hira, annabi ya ce, "Ah, yau ka je gona kuwa?" Kaga wannan daban ne. Kamar yadda suka kawo hikayan masu dibino. Annabi ya ce, "Ba sai kun daura kililitan na dibino yayi 'ya'ya? To Allah kar ku daura." Wasu da suka tashi suka je suka daura, wasu suka ki daura, suka ce, "A tunda annabi ya ce kar mu daura." Wanda suka daura dibinon su ya haifu, wanda ba su daura ba dibinon su ya ki haifuwa. Sai gashi an dungu an ga wajen annabi, "Annabi, ka ce kar mu daura kilili a dibinon mu. Wannan sun ki, sun je sun daura dibinon su ya haifu, mu mun yi amfani da maganan ka dibinon mu bai haifu ba." Sai ya ce, "Ah, lokacin da na faɗa muku na ce Allah ne ya ce?" Suka ce, "A ba shakka baka ce Allah ne ya ce ba." Sai ce, "To wannan ku ka sai da kuke da al'amara ku, ku je ku kililin ku." To kaga ashe annabi na hira, in ji su a rubuce.
To kaga wannan maganganu, ai annabi yana hira, yana cin abinci kaman komi. Har ma ya ce in kun je kun ci abinci a gidan annabi kun koshi, sahabbai, wala musta'nisi li hadisin, kar ku zauna kuma ku yi ta hira da annabi, kowa ya tafi gida. Ashe wannan abu ya ce to wa sanasta'ridul ana, yanzu dai gaskiyan al'amarin nan za mu dan kawo muku dalilin da suka hana a yanzu daga sahabai, kuma ya ce masu haske, masu bin annabi sawu da kafa, za mu kawo muku dalilin. Yace awwalan, na farko, maruya an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil kitabati, abinda aka rawaito daga annabi kansa wajen yin rubutu. Maruwiya, ga abin da aka aiko, min karahatul kitabati, inda annabi ya ce kul mutum ya min rubutu. Na farko ya ce rawa Abu Sa'id al-Khudri anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Sa'id al-Khudri ya ce annabi ya ce, la taktubu anni, kar ku rubuta min wani abu, wa man kataba anni, duk wanda ya sukuta ya rubuta mini wani abu, ghairal qur'ani, in dai ba qur'ani ba ne, to falyamhu, ya shafe shi. Ni qur'ani kawai na sani. Yace to ka duba nan ba na ɗaya, wannan magana ka je ka duba Sahihu Muslim mai sharhin Nawawi, shafi na 129 a juz'i na 18. Ka duba Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, shafi na 63 a juz'i na 1. Duk wannan littattafin bayanin zaka same shi. To ya ce wa hadha hadisi, wannan hadisi da aka rawaito na Abu Sa'id al-Khudri, annabi ya ce kar a rubuta masa komai shi in dai ba Qur'ani ba. Yace asahhu, shine yafi inganci, ma wara da abun da ya tisgo an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daga annabi ne. Ko da an kawo wani hadisi annabi ya ce ai rubutu, ya ce to yana gaya muku wannan hadisi asahhu ma warada, shine mafi inganci, don ba mamaki zaka samu wasu hadisin nan gaba. To dai ya kada maka kararrawa, ya ce to wannan dai yafi inganci. Kai ko an ce maka wannan ingantacce ne, wannan da'ifi ne, ka san wannan zaka kama kenan ko? Wa qala Abu Sa'id al-Khudri, ya ce jahadana, Abu Sa'id al-Khudri ya ce kai mun zo mun damu annabi, mun yi ƙoƙari bin nabi sallallahu alaihi wasallam, wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, an yi azana na ya mana izini, muka ce annabi ka mana izini mana, fil kitabi, a cikin littafi, fa aba, annabi sai ya ki. Wa fi ruwayatin anhu, a cikin ruwaya daga Abi Sa'id al-Khudri kana ya ce ista'azanna, mun je mun tar, mun je mun nemi izini daga annabi sallallahu alaihi wasallam fil kitabati, ya mana izini mu yi rubutu, falan ya azallana, annabi ya ƙi mana izini. Shi ya ce ne ba Qur'ani nan ka rubuta masa komai. Raba Abu Huraira, to ko ga kwata kwata shugaban hadisi kenan. Ka san shi da ya tashi Abu Huraira, a saurara da Allah, ka san shi Abu Huraira, shi Abu Huraira da ya bunƙasa ya bunƙasa ilimin ya zo, sannan baiwa suka ce Allah ya ɗura masa, ya ɗura masa, sai da ta kai da in an je majalisar annabi, sahabai duka suna ƙoƙari su ba annabi ido, annabi ya faɗa, suna ƙoƙari su haddace. Shi in ya zo sai shimfiɗa mayafi kawai, sai ya koma gefe, ba zai ma saurari me ake yi ba. In an gama sai zo ya kama bakin mayafinsa, sai ya ɗaure maganan nan na annabi, sai ya rata ya tafi gida. Ka ji addininka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana na Bulugul Marami, littafin da yake hannunka in baka da sauran. Yana na Bulugul Marami min Adillatil Ahkami in baka da manyan littattafai. Abi Hurairah ya ce annahu qala, to shi ma ga abin da ya faɗa Abi Hurairah, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi ya fito wajen mu, wa nahnu nakatubul ahadisa, muna zaune muna tarbuta hadisai. Fa qala, sai annabi ya ce, ma hadha alladhi taktubunahu, mi kuke rubutawa Abu Hurairah? Kullu sai muka ce a ahadisa nasma'uha minka, muna rubuta duk maganan da muka ji daga bakinka ne hadisai. Qala, sai annabi ya ce mana, in ji Abu Hurairah, kitabun gairu kitabillahi, wani littafi bayan littafin Allah, wani littafi Abu Huraira, bayan littafin Allah? Ma dallal umamu qablakum. To ina gaya muku, Abu Huraira, ba abin da ya ɓadda al'umman da suka gabace ku, ahlul kitabi kenan, Yahudu da Nasara, illa bi maktatabu, sai abin da suka rubuta, minal kutubi, na littattafai daban-daban, ma kitabillahi ta'ala, suka hada da littafin Allah madaukakin sarki. Don Allah, littafi nawa ake da shi? Allah ya kare mu. Allah ya kare mu, albarkar Qur'ani. Wannan ba hadisai ne muke karantawa na Annabi. To, maruwiya, akwai sauran lokaci? Min ibad, kun san karatun namu yana da yawa. Don ga littattafai na so muke sai mun kare su. Maruwiya min ibadatul kitabati. Akwai sauran kasa ɗin? Eh? Abin lokacin sallah yayi? To mu yi sallah mu dawo aji. Mu je mu yi sallah mu dawo. Maganan kuma halarcin rubutu, domin dai kun ji wanda ya gabata daga cikin abubuwan da ya gabata lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana da rai kenan aka yi wannan, kuma da shi aka yi haka. Hujjan da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba su ya hana su, ya ce wanda aka ba su littafi kafin ku ba abin da ya ɓadda su sai abin da suka rubuta na littattafai suka haɗa da littafin Allah sai suka ɓace. Ba na Allah ba na sun kenan. Allah ya kare mu. To yanzu maruwiya min ibahatil kitabati, ga kuma wanda aka rawaito mai littafi kuma ya kunna maka cewa hadisin nan da muka karanta shine asahu, ko kun manta? To yanzu ga saɓanin wannan hadisin kuma, dama ka san in abu ba Allah ne ya kawo shi ba dole a samu saɓani. To ga abin da aka rawaito kuma na halaccin ayi rubutu. Qala Abdullah ibn Amr ibn Asi radiyallahu anhuma, kuntu aktubu kulla shay'in asma'uhu min Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Shi Abdullah ibn Amr dan Asi ya ce ni na kasance, shi da karin kansa ba Annabi ya sa shi ba. Yace ina rubuta duk abin da na ji daga Annabi. Ai su Abu Hurairah ma suna rubuta ne ya same su ko? Suka ce muna rubuta duk abin da muka ji daga wajenka. Yace to mu mun kasance muna rubuta duk abin da muka ji daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yace ina rubuta shi, amma dalilin rubutun uridu hifzahu, ina son rubuta shi in haddace shi ne. Yace na saba rubutawa, fanahatni Quraishun, sai Quraishawa. Kun san Quraishawa ko? Larabawa Makka. Yace sai suka yiwo ca a kaina. Wa qalu, suka ce da ni, taktubu kulla shay'in, kake rubuta duk abin da ka ji, sami'tahu, ka ji shi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, daga Annabi, duk abin da ka ji kai sai ka rubuta. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama basharun, gashi kuma Annabi mutum ne, ko ba mutum ba ne? Qul innama ana basharun mislukum. Bambancin mu annama yuha ilayya. Annabi, inji Allah ya ce ka gaya musu ni mutum ne misalin ku kamar yadda kuke. Bambancin mu ina samun wahayi daga Allah na addinin zo in gaya muku, ku ba ku samu. Suka ce to gashi Annabi mutum ne, ya takallamu fil ghadabi, Annabi yana magana a cikin fushi wani lokaci, war rida, Annabi yana magana a cikin daɗin rai, cikin raha. To kai kuma gashi duk da abin da ya faɗa a cikin fushi da abin da ya faɗa cikin raha duk ka rubuta. Yace to da na ji haka, Abdullahi ya ce da na ji haka fa amsaktu anil kitabi, sai na daina rubutu. Fa zakartu zalika li Rasulillahi, dan Annabi bai san mun yi haka ba, sai na je na kai karan wannan magana wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da na samu Annabi, Annabi bai min magana da baki ba, fa au ma'a, sai ya min nuni bi asbu'ihi, da yatsarsa, ila fihi, zuwa ga bakinsa. Da na je na ce Annabi gashi ina rubuta abin da na ji, ga abin da Qurayshawa suka yi, amma na daina rubutu. Yace sai Annabi ya min nuni da ya ɗauki yatsarsa sai ya sa a bakinsa haka. Annabi sai ya nuna bakinsa zuwa ga wannan mutumin. Kun gane?
Annabi ya ɗauki hannunsa ya sa a bakinsa ya masa haka. Annabi ya nuna masa me kenan? A'a, ya nuna masa bakinsa. To shi ba cewa ya ce ya shiru ba, shi mai rawaito hadisin. Da ya nuna min bakinsa, wato ma'anansa sai ya ce masa uktub, ka je kai rubutu. Fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse wanda rayuwa ta take hannunsa, wato annabi ya rantse wa wannan mutumin. Ma kharaja, ba abin da ke fita minhu daga wannan abin da na nuna maka shine mi? Yace masa illa haqqun, sai dai gaskiya. Duk abin da kaji ya fito daga baki na gaskiya ne, rubuta shi kuru. Dama annabi zai ƙarya ne? Amma yana hira ai da shi da abokansa a har ai dariya. Kun ji wannan hadisi yana daga cikin wai ya halatta ai hadisi, wato kishiyan waɗancan hadisai na sama. Kuna biye da mu? Dama ya ce muku akwai hadisai za su zo, amma wancan da na kawo muku na farko ya ce shi ne mafi inganci daga sauran wanda za su zo daga baya. To kun ji sun fara zuwa ko? Qala Abu Huraira radiyallahu anhu, wa ya rawaito wancan ga ya sake rawaitowa. Yace ma min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallama ahadun akasara hadisan anhu minni. Duk hadisi sahabban annabi, in ji Abu Huraira, da su Abubakar din, da su Umar din, da su Aliyu, da su Usman Ibn Affan, da su Abdullahi Amir ibn Jarrah, da su Ibn Mas'ud, da su dan Abbas, da Abdullahi Ibn Umar din, duk sahabban annabi, ban ga wani mutum da ya fi yawan hadisi daga annabi fiye da ni ba. Illa ma kana min Abdullahi ibn Amr, sai dai akwai Abdullahi dan Amr, shi ba laifi, shi an dama dama a wajensa, inji Abu Huraira. Fa innahu, shi kuma wannan dalili yasa tara hadisi da yawa, kana ya katubu, shi ya kasance shi Abdullahi dan yana rubutawa ne. Wala aktubu, ni kuma Abu Huraira ni bana rubutawa, sai dai ya nade kawai a tafi. Yace to kaji bambancin mu. To cewa da ya ce wancan Abdullahi shi yana rubuta maganan nan na annabi, wato yana daga cikin kenan ya halatta a yi hadisai. Kun gane abin da hadisai yake karantarwa? Yace wa ruwiya an Abi Hurairata anna rajulan min al-ansari kana yashhadu hadisa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wani mutum daga cikin mutanen Madina, su ne ansar, ya zo yana halartan inda annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba da magana, yake hadisi. Fala hafizuhu, yayi yayi, amma baya haddacewa, in ya tashi ya manta kenan. Fa yas'al Abu Huraira, sai ya tambayi Abu Huraira, fa yuhaddisuhu, in ya manta sai ya je Abu Huraira ya ce, Abu Huraira, annabi maganan da ya faɗa mana kan ya take? Sai Abu Huraira ya ce zauna in gaya maka. Fa yuhaddisuhu, ya zai faɗa masa wannan magana. Summa shaka qillata hibzihi, sai ya kai ƙaran rashin haddan sannan ila Rasuli sallallahu alaihi wasallam, sai kai karan haddan sa wajen annabi, ya ce annabi, in kai magana ba na haddace ta. Fa qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce masa ista'in ala hifzika bi yaminika, ka nemi taimakon haddan kan nan da hannunka na dama. Hausa ce, ko za ku gane ta? Ka nemi taimakon haddan kan nan da hannunka na dama. Da wani hannu ake rubutu? Sai annabi, wato annabi ya ce masa to ka je ka rubuta. Wannan ma yana daga cikin hadisin halaccin ai rubutu, wato kishiyan wa'ancan hadisan farko. Ruwiya anna an Rafi ibn Khadij annahu qala qulna ya Rasulullah, mun ce ya kai Rasulullahi, inna nazu minka ashiya'a, muna jin abubuwa daban-daban daban daga wajenka, afa naktubuha, yanzu za mu iya rubuta ta annabi? Kala, sai annabi ce uktubu wala haraja, ku rubuta ba laifi. Annabi ya faɗi wancan magana, ya dawo ya faɗi wannan magana, in ji su. Da kuma ya ce kul rubutun littafi ya ɓadda Yahudu da Nasara, kuma za ku ɓace. Ruwiya an Anas ibn Malik annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce qayyidul ilma bil kitabi, ku daure iliminku da kuke nema da rubutu. In kun daure shi da rubutu ba zai gudu ba. Kuna biye da mu? Wato hadisai muka samu kishiyoyin waɗancan. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhu, a sai wani ya zo kuma an rawaito hadisi annahu kataba Kitab as-sadaqati wad-diyati wal fara'idi was sunan li Amr ibn Hazm wa ghairihi. An rawaito kuma an samu wani ya rubuta littafin sadakoki da na diya da na raba gado da na sunnoni ga Amru ɗan Hazami. Wannan ma tunda wancan mutumin ya rubuta, ya halatta ai rubutu. Kuna biye da mu? Ruwa an Abi Hurairah annahu qala lamma fataha Allahu ala rasuli sallallahu alaihi wasallam Makkata, qama rasul sallallahu alaihi wasallam wa khadaba fi nasi. Ran da aka yi buɗin Makka, an ci Makka, annabi ta zama ƙarƙashin sa yanzu. Sai annabi ya miƙe wa khadaba fi nasi, yayi huɗu ba a cikin mutane. Bayan ya gama huɗu ba, fa qama rajulun min ahli yaman, wani mutum ya zo daga Yaman, shi ma ran nan ya halarci wannan buɗin Makka. Yuqalu lahu Abu Shahin, ana kiransa Abu Akuya, Abu Shahin kenan. Fa qala, zai ce, ya Rasulullahi,